Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa na ci gaba da bincike game da mutuwar dattijon na a otal. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce ta kama wani matashi bisa zargin laifin kisan mai unguwa a daidai lokacin da wani ƙwararre gwanin iya sata ya azamar yin awon gaba da motar jami'an 'yan sanda. Wani uba ya maka 'yarsa ta cikinsa a kotu kan cewar ta tilasta mata fito da mijin aure a daidai lokacin da mata a wata ƙasa suka koka kan yadda suka ce sun gaji da ganin ƙwaurin mazaje biyo bayan doka da ta bawa mazan dama sanya kayan shan iska. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saratu Muhammad Kiyawa ke muku lale marhaban cikin shirin Yau da Gobe, shirin da bisa al'ada kan kawo muku nau'ikan labarai kan halin da ake ciki, wanda a yau za mu faro shirin da batun samun gawar wani dattijo a ɗakin otal a nan jihar Jigawa. Wannan batu dai na kaico da ya karaɗe shafukan sada zumunta kan yadda mutane ke cece kuce, musamman game da irin wannan mutuwa ta farar ɗaya mai cike da abin al'ajabi. Na san mai sauraro ba yau muka saba ganin mutuwar fuji'a ba, sai dai abin ajajjabi irin hanyar da mutuwar ta riski mutum, wanda rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta bayyana cewar wannan dattijo dai an samu gawarsa a jiya Talata a ɗakin hotel tare da budurwarsa mai shekaru 20 a nan Dutse. Wannan batu dai ya yi matuƙar ɗaukan hankulan al'umma a ciki da wajen jihar Jigawa, tare da gicciye tarin tambayoyin da mai amsa su sai waɗanda abin ya faru da su, sai kuma mahalicci. To sai dai kasancewar rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce ta fara bincike da kuma gano wasu abubuwa a tare da gawar mutumin, ga mai magana da yawunsu SP Lawal Shisu Adam.
Mun samu labarin cewa a wani hotel da ke nan Dutse an samu wani bawan Allah mai shekaru 60 wanda ake zargin ya rasu. Bacin labarin ya zo mana, jami'an 'yan sanda da suka je wajen aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Daga nan kuma likitoci suka tabbatar da cewa eh, gaskiya ya rasu. Har ma kuma suka ma'ana ba da certificate na cewa ma'ana an yi certifying nashi cewa ya rasu. So bacin al'amarin ya faru, daman tunda a hotel ne, kafin a ɗauke shi an riga an cordoning, ma'ana an kewaye shi wannan ɗaki da ake zargin ya rasu. To da aka dawo aka fara bincike a cikin ɗakin, abin da aka samu dai kayayyakin abinci, ma'ana abinci da abin sha, sai kuma motarsa a waje kenan inda ya fakin, sai kuma sinadari na ƙara kuzari, wato ƙara ƙarfin maza, shi ma an samu a wannan ɗakin nasa. Labarin da muka samu ko rahotanni daga su masu kula da shugabanni na hotel ɗin, suka ce ya zo ne da wata budurwa za a ce ko kuma mace 'yar shekara 20 wanda suka shiga ɗakin tare a matsayin sun kama ɗakin. To kuma shigar suke da wuya sai ya buƙaci a kawo musu abinci. To lokacin da aka kawo abincin sai kuma aka same shi a irin wannan hali wanda yake buƙatar kulawa ta likitoci a gaggauce, numfashinsa yana sama-sama. To wannan hakan ya sa su kansu suka yi sauri suka sanar da hukumomin hotel ɗin, su wanda suka kawo abincin, sannan su kuma suka sanar da mu. Hakan ya sa muka je aka ɗauke shi, har kuma dai mai faruwa ta riga ta faru. Bincike yanzu za a fara yi domin a ga musabbabin rasuwar tasa.
Batun mutuwar mutane a ɗakunan hotel tare da 'yan matansu batu ne da ke neman zama barazana ga al'ummarmu, wanda koda a shekarar da ta gabata wani mai madafin iko a nan jihar Jigawan ya yi makamanciyar irin wannan mutuwar a wani hotel a jihar Kano. Haka kuma akwai labarin da ke cewa a shekarar bara an samu wata 'yar asalin jihar nan a garin Abuja ta kai wa saurayinta makamanciyar irin wannan ziyara, wanda shi ma ajalinsa ya riske shi a daidai lokacin da suke tare da wannan yarinya. To shin mai sauraro, me yasa irin waɗannan abubuwan ba sa zame mana darasi? Da dama dai al'adun Bahaushe da kuma ɗabi'unsa suna tafiya ne kan bigiran bin addini da kuma kunya irin ta al'ada. Sai dai a yanzu wasu kan manta da cewar su fa Hausa Fulani ne kuma musulmai masu yakana, kawaici, kyautatawa da kuma uwa uba sanin ya kamata.
Mantawa muke da cewar akwai wata rayuwa a can gaba bayan ta duniya, ko kuma tsabar rashin fargabar yadda ƙarshen zai kasance. Malam Aminu Baba Waziri shine babban limamin masallacin Takur Commercial da ke nan Dutse. Mun tambaye shi me ke jawo yawan faruwar hakan cikin al'ummar da suka yarda da Allah ɗaya da kuma manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce ƙarancin tsoron Allah da shagalta ya sanya irin waɗannan abubuwa ke ci gaba da faruwa.
Allah ce idan mutane suka zama fitsararru, idan mutane suka manta Alƙur'ani, suka manta wa'azi, suka manta kuɗubobin Juma'a, Allah ya ce buɗe musu ƙofofin alheri nake. Ya ta yin kuɗi, ya ta samun da abin da yake nema. Allah ya ce hatta idza farihu, har sai mutum ya kai yana alfahari, ai mu ne kaza, ai mu ne kaza, ya kama hanyar zinace zinace da lalata ƴaƴan mutane. Allah ya ce akhaznahum baktatan, sai in zo in kama su a auke, ma'ana sai mutuwa ta zo babu damar tuba. In zina kake ka mutu kana zinar, in luwaɗi kake ka mutu kana luwaɗi, in ƙarya kake ka mutu kana ƙarya, in cin amana kake ka mutu kana cin amana. Allah ba zai ko baka damar ka tuba ba, ballantana Allah madaukakin sarki ya yafe maka. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya gyara mana halayenmu.
Kazalika malam ya ƙara da cewa yawaitar irin waɗannan ayyukan laifin cikin al'umma na haifar da bala'o'i da masifu iri-iri da suka haɗar da rashin ruwan sama da yawan cutukan da ba a san kansu ba da gadar da gushewar zuciya da kuma talauci da rashin tausayi.
Wanda duniya ta mai daɗi ba, yake da kuɗin kama hotel, wa yake da kuɗin irin waɗannan fitintunu? To don haka babban abin da yake afkawa al'umma shine Allah ya jarrabe ta da masifa. Yanzu ga irin masifar nan, Allah ya jarrabe mu da rashin ruwan sama. Wannan global warming din da ake faɗa, ai duk ba wani abu ne ya jawo su ba illa bima kasabat aidina. Hannayen mu su suka tsurkuno irin waɗannan masifu, hannayen mu su suka jawo mana waɗannan hukunce hukunce da Allah madaukakin sarki yake mana. To amma masu hankali ne kadai suke gane cewa wannan shine bala'in da muke ciki, ko masu hankali ne kadai suke gane cewa mafita tana ga komawa ga Allah. Yanzu algata malam, wanda ya shekara 60 a duniya, ai ya zama dattijo a kowane irin tsarin rayuwa. In kana maganar a boko ne, ya zama dattijo. In kana maganar a shari'ar musulunci ne, ya zama dattijo. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ta magana akan mutanen da Allah ya tsine musu albarka, mutanen da Allah ba zai yafe musu ba, mutanen da Allah ba zai gafarta musu ba. A cikin su akwai shaykhun zanin, wato tsoho kuma mazina.
To dama Hausawa kan ce ba farkon ba ƙarshen, tsaka-tsaki abin kokawa. To Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To da wannan batu kuma za mu je ga rundunar 'yan sandan jihar Bauchi da ta ce ta kama wani mutum mai suna Clement Anthony mai shekaru 40 a duniya bisa zarginsa da hannu a kisan wani mutum mai shekaru 55 da kuma mallakar bindiga ƙirar gida ba bisa ƙa'ida ba. Wakilin Musabi Islam Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan SP Nafiu Habib ne ya bayyana kan a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata. Ya ce wani mazaunin unguwar Ingas da ke cikin karamar hukumar ta jihar Bauchi ne ya kai labarin faruwar lamarin ga ofishin 'yan sandan yankin a ranar 19 ga watan Yulin shekarar 2026 da muke ciki. Sanarwar ta ce mai shigar da korafin ya shaidawa 'yan sanda cewa akwai zargin cewa Clement Anthony ya ɗauki wata bindiga ƙirar gida mai harsashin wanda ake kira da suna Harbi Kanoki ya dankarawa Jacob Bature mai shekaru 55 a duniya, wanda shine mai unguwar Angaz, yayin wata takaddama da ta shiga tsakaninsu. Mai unguwar dai ya samu munanan raunukan harbin bindiga a gefen dama na kirjinsa, lamarin da ya sa nan take ya samu munanan raunuka. Daga nan aka garzaya da shi ya zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, sai dai tuni likitoci suka tabbatar da cewar ya riga mu gidan gaskiya. SP Nafiu Habib ya kara da cewa an kuma ajiye gawar mamacin a ɗakin ajiyar gawa na asibitin domin ci gaba da sahihan bincike. Jami'an 'yan sandan sun yi gaggawar kama waɗanda ake zargi tare da kwato bindigar da ake zargin an yi amfani da ita wajen aikata laifin da kuma kwanson harsashin guda da aka harba. Nafiu ya ce an miƙa lamarin zuwa sashen binciken manyan laifuka domin ci gaba da zurfafa bincike. Ya ce za a gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu bayan Kammala binciken. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Bauchi, CP Sani Omolori Aliyu, ya yi Allah wadai da kisan tare da jaddada ƙudurin rundunar na tabbatar da cewa duk masu aikata laifuka suna fuskantar hukunci bisa doka. Ya kuma yi kira ga al'umma da su guji mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba, tare da gaggauta kai rahoton duk wani mutum ko abu da ake zargi da shi zuwa ofishin 'yan sanda mafi kusa da shi.
To Allah ya raba mu da damalmalewar wannan zamani. Ita kuwa hukumar Hisba a jihar Kano gargaɗi ta yi akan mutane da cewar su yi hattara da masu karɓar kuɗi da sunan shirin auren zawarawa. Mataimakin babban kwamandan Hisba, Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya yi wannan gargaɗi cikin wani saƙon murya da ya fitar. Dr. Mujahid ya ce hukumar ce ta ɗauki nauyin samar da fom kyauta ga waɗanda za su shiga shirin. Kazalika Hisba ta jaddada cewa bata baiwa wani jami'in Hisba ko ma'aikacin gwamnati izinin karɓar kuɗi da sunan shirin ba. Mataimakin babban kwamandan ya kuma buƙaci wanda aka nema da ya bayar da na goron da sunan auren zawarawa ya kai rahoto ga hukumar Hisba ko hukuma mafi kusa domin ɗaukar mataki. To Allah ya sa mu dace. To da yake batun aure muke, shi ma wani uba ne mai 'ya'ya 11 mai suna Lawal Hamisu ya maka 'yarsa a kotun shari'a ta biyu da ke zamanta a Magajin Gari a jihar Kaduna kan ta tilasta wa 'yarsa Fatima Lawal ta samo mijin aure. Wakilin mu Abdulrahman Ibrahim Kiyawa na ɗauke da ci gaban labarin.
Mai ƙarar ta bakin lauyansa HB Debo ya bayyana cewa a yanzu haka 'yar na da shekara 27 a duniya kuma ta kammala karatun babbar diploma wato HND. Ya ce tana da manema da ke ƙaunarta bilhaƙi, amma har yanzu ta kasa zaɓa guda a matsayin mijin aure. Mahaifin wannan yarinya ya kuma ce ya kamata ta samo mai neman aurenta ta gabatar da shi a gaban kotu, sannan kotu ta ɗaura musu aure. A nata ɓangaren, wadda ake ƙara Fatima Lawal ta shaida wa kotu cewa ba ta da wani mai neman aurenta da gaske. Ta ce duk masu neman soyayyarta da suke zuwa gare ta babu wanda ya gabatar mata da buƙatar aure. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya rawaito cewa alkalin kotun Malam Yakubu Abdullahi ya ce wannan shari'a tana da matuƙar sarƙaƙiya domin ta shafi uba da 'yarsa. Ya ƙara da cewa zai yi ganawa da kowane ɓangare domin fahimtar lamarin tare da basu shawarwari. Daga nan sai kotu ta ɗage sauraron shari'ar zuwa 3 ga watan Agusta domin yanke hukunci.
To ai Abdulrahman, da hanzarin unguwar zoma ai ta bari a haihu. Ita kuwa wata babbar kotu mai lamba ta 11 da ke jihar Cross River ta yanke wa wani mutum mai suna Absol Obon hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ta same shi da laifin kashe 'yarsa ta cikinsa mai suna Deborah Basi bisa zarginta da maita. Mai shari'a Blessing Igu ta ce kotun ta gamsu da hujjojin da aka gabatar a gabanta cewa wanda ake tuhuma ya kashe 'yarsa ba tare da wani sahihin dalili ba, illa zarginta kawai yake da aikata maita. Sai kuma batun dakarun rundunar soji da ta ce ta kama mutane biyar kan zargin yi wa 'yan ta'adda safarar magunguna a ƙaramar hukumar Mafa da ke jihar Borno, in ji wakilin Ma'awal Sabo Galadanci.
Wannan dai na cikin sanarwar da muƙaddashin jami'in yaɗa labaran rundunar Kyaftin Muhammad Goni ya fitar a jiya Talata a birnin na Maiduguri. Sanarwar ta ce sojojin sun samu kwalayen magunguna ba tare da takardun shaidar jigilar kayayyaki ba, sannan da aka ci gaba da binciken motocin an gano ƙarin magunguna a ɓoye. A cewar sanarwar, sojojin sun kuma ƙwato akwatunan talabijin na LG masu girman inci 80 guda 30 da buhuhunan bako guda 152 da wayoyin salula guda bakwai. Binciken farko ya nuna cewa ana jigilar kayayyakin zuwa ga wani dillali a birnin N'Djamena na ƙasar Chadi, yayin da ake zargin za a sauya wa wasu magungunan mota a kusa da iyakar Najeriya da Chadi domin kaucewa binciken jami'an tsaro. Sanarwar ta bayyana cewa a yanzu haka waɗanda ake zargin suna hannun runduna ta 24 domin ƙarin bincike. Rundunar Operation Haɗin Kai ta buƙaci masu jigilar magunguna da sauran kayayyaki masu yawa da su tanadi takardun da ake buƙata, tare da kira ga jama'a da su baiwa hukumomin tsaro sahihan bayanai.
Sai kuma batun rundunar 'yan sandan jihar Cross River da ta kama wani likitan bogi mai suna Udem Emmanuel mai shekaru 39 bisa zargin yin ƙarya da cewa likita ne shi tare da damfarar wata mata naira 500,000.
Mai magana da yawun rundunar ASP Sunday Etikpa ya ce an kama wanda ake zargin ne bayan wata mata mai suna Mrs. Edemawan Samuel ta kai korafi cewa ya mata alkawarin sama wa 'ya'yanta aiki a asibitin koyarwa na Jami'ar Kalaba. Binciken farko ya nuna cewa wanda ake zargin ya karɓi kuɗi ne ta hanyar yaudara bayan da ya gabatar da kansa a matsayin likita. 'Yan sanda sun ce sun kwato wasu daga cikin kayayyaki masu alaƙa da binciken yayin da ake ci gaba da tsare wanda ake zargi. To Allah ya kyauta. Ita ma kotu a ƙasar Ghana ta yanke wani matashi ɗan shekara 26 hukuncin ɗauri bayan kama shi da laifin yunƙurin awon gaba da motar 'yan sanda. Wakiliyar mu Asma'u Muhammad na ɗauke da ci gaban labarin.
Matashin mai suna Ebenezer Frimpong ya yi ƙoƙarin yin sibaran na bayye da motar 'yan sanda biyo bayan faka motar da direban ya yi a gefen hanya don siyan magani a wani kemis a watan Afrilun shekarar da muke ciki. Direban motar Joshua Dinkeyi ya ce matashin ya samu damar sace motar ne bayan ya tsaya sayan magani a lokacin da yake kan hanya. An kama matashin ne bayan an bi shi da gudu yayin da yake ƙoƙarin tserewa da motar, inda daga baya 'yan sanda suka tsare shi. Alƙalin kotun ya buƙaci a yi wa matashin gwajin ƙwaƙwalwa domin tabbatar da cewa yana cikin hankalinsa. Ebenezer ya amsa laifinsa, lamarin da ya sa alƙalin ya yanke masa hukuncin ɗaurin wata ɗaya a gidan yari. Alƙalin ya ce ya yanke masa hukuncin wata ɗaya kacal ne saboda matashin ya amsa laifinsa kai tsaye ba tare da ɓata lokacin kotu ba.
To dama Asma'u, in ba tsabar ƙarfin hali ba, ina mai dogon hannu ina taɓa kayan hukuma. A nan kuma mata ne a ƙasar Japan suka koka kan yadda suka ce dokar da ƙasar ta sanya wa ma'aikata kan sanya kayan shan iska na tilasta musu ganin ƙwaurin maza. Tun a watan Afrilun da ya gabata ne dai gwamnatin yankin Tokyo ta ƙaddamar da wani shiri na ƙarfafa ma'aikata gwiwa kan su jingina kayansu na zuwa aiki, kayan da suka haɗar da kwat da lakatayi, ta ce su riƙa amfani da kaya marasa nauyi kamar guntayen riguna da wanduna. Wasu daga cikin matan sun bayyana ɗabi'ar sanya gajerun wando da maza suka runguma a matsayin ana tirsasa musu kallon ƙwaurin maza. Wannan kenan. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako.
Abin da ya kawo ni shine level 4 student ne ni, a tare da ni da akwai project proposal dina. To abin da ya sa ban printing project din ba, matsalan kuɗi ne yasa. Shine kuɗin kuma ya kai 30,000 ne da muka yi magana da mai kafen da zai yi mini har binding da su komai da komai. Ina jami'ar tarayya ta Dutse, ɓangaren biology. Na buga, na buga, ban samu ba. Daman ko a gida ma da yake cuku-cuku nake yi domin na biya kaina kuɗin makaranta. Tunda a gida ma lokaci fita nake na je ne aikin kankare domin na samu kuɗin da zan yi na ƙoƙari na zo na dawo makaranta na ci gaba da. Shi ne nake son dan Allah ko wani ya bani aiki ne da zan yi ya rinƙa biya na, ko kuma a taimaka mini dan Allah.
To da fatan za a taimaka. Yanzu kuma sai fanninmu na halin mutum sabulun wankansa tare da GI Suleiman Opson. A gaida GI. Da haka ne za mu naɗa tabarmar shirin na yau a madadin kafatanin abokan aiki na fili da na ɓoye, sai shugabansa Ali Aminu Falaki, ni Saratu Muhammad Kiyawa ke addu'ar Allah ya bamu mai kyau a nan duniya da kuma lahira, ya kuma sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Daga nan gidan Rediyo Freedom, muryar jama'a.